Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna fata ana biye da mu, ba manta ba kan me muke magana. Likita ne mana bayani kan abin da ya shafi hospital attendants, masu kula da tsaftar asibiti wanda suke aiki tare da ma'aikatan lafiya. To likita, kusan kai mana bayani kan karatunsu da yadda ake samar da su. Kusan kafin su fara aiki akwai license da suke karɓa kamar yadda sauran ma'aikatan lafiya suke karɓa. To kamar su a asibitin, menene hakikanin aikin su, duk da ka dan tabo cewa yakan haɗu da abin da ya shafi environmental, wani wajen kuma sukan rabu? To ya aikin su yake ne a asibitin su?
Na'am. So kamar yadda muka yi magana tun da farko cewa aikin su yakan haɗu da suna aiki kai tsaye ne da mara lafiya da kuma shi ma'aikatan jinya, sannan da likitoci. Sannan a lokaci guda kuma suna kula da tsaftan inda mara lafiya yake kwance, watan shine ake kira a turance ward, watan kamar in ce ɗakin da mara lafiya yake kwance, suna kula da wannan. Na biyu, suna iya goge ɗakin da mara lafiya yake kwance, su kula da tsaftan wurin, su goge wurin. Sannan na uku, Musamman in likita yana ciki.
Musamman likita yana ciki kenan.
Sannan na biyu kuma sukan kula shi wannan da muka yi magana, wannan sharan da akan ajiye na asibiti na ɗaki, kusa su suke da alhakin zubar zuwa ɗauka su zubar da shi.
To su wancan environmental za su tara ne kenan?
A su environmental a aikin su cewa za a samar da wannan laidan kamar da muke magana, ledojin kalolin su guda hudun da muka yi magana, baki, fari, ja da mai Ruwan ɗorawa.
ruwan ɗorawa.
Kaga ledoji guda huɗu kenan. Shine tun a magana da muka yi baya mun yi bayani da abubuwan kowane abubuwan da ake zubawa a cikin su. So a lokaci guda su lokacin da ake wannan aikin, lokacin da ya cika, likitoci na aikin su, mara lafiya suna nan da ma'aikatan jinya. So a lokaci guda kuma su wa'annan su suke da su za su ɗauke ma mara lafiya wannan dattin a lokaci guda, saboda yana tare kusa da gadon shi ne a cikin da suke, su suke da alhakin ɗauke wannan dattin su je su zubar da ma shi mara lafiya a inda yake a nan wurin kenan. Sannan na biyu kuma akwai abin da kamar ne magana, sannan na uku kenan. Sannan akwai abin da ya shafi shi mara lafiyan, watan magana da shi, ya danganta irin asibitin, wani irin ciwo ke damun shi, sannan yin hira da shi ta yi zama da cewa shi ma'aikacin nan mara lafiyar nan yana cikin nishaɗi, wata kar a bar shi ko da cikin damuwa ne, me mara lafiyan yake buƙata, suna kula da wannan abubuwan. Na misali kamar abin da ya shafi mara lafiya ya fara jin sauƙi, su dan fita da shi haka ya dan yi tattaka da sauran abubuwa, duk suna wannan aikin wanda ya shafi wannan abubuwan. Sannan kuma akwai tura mara lafiya a kan gado, wanda yake za ga a lokaci guda an ɗauko mara lafiya, akwai ma'aikatan jinya su masu tafiya da su mara lafiyan da ke kan gado, da yake gado ana tura shi, za a kai shi wani wuri, ko za a kai shi ɗakin fiɗa, ko za a kai shi ɗakin wani abu da za a yi mashi wani aiki. A lokaci guda su ma wa'annan ma'aikatan da ake hospital attendant din suna tura wannan mara lafiyan a wannan gadon, su ma aikin su ne tare da wa'annan nurses ɗin. Kar mu amanta aikin su yana tafiya kai, suna aiki ne ƙarƙashin kulawan ma'aikatan Ma'aikatan jinya.
ma'aikatan lafiya, ma'aikatan jinya.
To suna tare, suna aiki da su ne. To a lokaci guda yana tura wannan shi wannan ɓangaren. Sannan kuma akwai abin da ya shafi kaman mun yi magana shi, abin da ya shafi ko gwada jini na mara lafiya zai iya yi, amma kaga shi baya allura.
To shi
Shi wannan ma'aikacin Eh, baya allura.
hospital attendant. To amma dai zai iya gwada hawan jini da sauransu.
Zai iya gwada hawan jini da sauransu, amma a tsarin karatu abin da ake koyar da shi ba a koyar da shi mara lafiya da yake kwance a asibiti allura ba. Wannan aiki ne da ya shafi nurses.
Haka ne.
Wannan abubuwan, amma aiki ne abin da ake magana, saboda shi yana da wasu ilimi da nurses suke amfani da su, wato duk abin da ake a gaban shi ake yi.
Haka ne.
So kaga shi aiki shi yana yi kai tsaye ne tare da wannan abubuwan. To sannan kuma akwai abin da ya shafi su kuma kula cewa idan an samu wani ya ga wani abu wanda yake kamar mara lafiyan, abin da ya shafi shan maganin shi, idan ya ga wasu wanda lafiya wasu abubuwa wanda yake yayi wanda su yana ganin cewa bai kamata ya ba, zai sanar da su ma'aikatan jinya a lokaci guda cewa ga
Shi cewa shi hospital attendant
shi hospital attendant, na'am, cewa ga mara lafiya kaza, abu kaza yayi kaza, ko yayi yana fama da abu kaza, ko yana wannan abu kaza, saboda shi ko da yaushe a inda mara lafiya yake a nan yake. Kamar inda shi na wa'annan ma'aikatan jinya suna tare da mara lafiya, shi ma kake tare da mara lafiya, yana take tare da mara lafiya. So kaga shi aikin shi yana aiki ne abin da kira direct service, kai tsaye yana aiki da mara lafiya ne da irin wannan abubuwan. So yakan taimaka ma ma'aikatan jinya aiki ne da likitoci, sannan kuma yana ansan umarni ne shi a wurin ma'aikatan jinya, amma a sakamakon cewa yana da ilimi abin da ya shafi wasu ayyuka da ma'aikatan jinya suke yi.
Haka ne.
So shi yana ayyukan da shi ya zama na cewa shi yana yi kenan, amma ba
Amma shi ba ma'aikacin jinya ba ne.
Amma shi ba ma'aikatan jinya ba ne.
Haka ne, a lokaci guda kuma ba wancan environmental service ba ne.
Shi ba hospital environmental service ba ne shi. Na'am, amma yana iya goge abin da ya shafi goge shi inda ɗakin tsaftace yake da sauran abubuwa.
Haka ne. Eh. Tsaftacewa haka da sauransu.
Saboda kamar yadda muka yi magana, saboda shi yanayin aikin nashi, za a shiga abin da ya shiga ɗakin ko ɗakin yi ma haihuwa ne, abin da shafi haihuwa, za ka samu cewa a lokaci guda su ne sukan zauna a irin wannan ɗakin.
Eh. Aiki ne. Aha. To.
Dole za samu akwai nurses, sannan akwai attendant wanda suke a ɗakin haihuwa.
Eh.
Saboda haka duk wani abu da ake buƙata na kan haihuwa su ake magana su miko, duk wani ake buƙata shi su ake cewa su yi kaza, su miko kaza.
Haka ne. Eh.
To kaga dole ya zama da cewa tun wurin dama ka ilimin da muka yi magana wurin karatun su, suna da masaniya na abin da ya shafi aiki da ya shafi nan ma'aikatan jinya, sannan kuma suna da ilimi abin da ya shafi kayayyakin da ake amfani da su a asibiti.
Mm.
So zai mana cewa duk wani abu da ake buƙata a kawo, wato sun san yadda ya kamata a ɗauko shi, sun san yadda ya kamata a ba da shi da sauran abubuwa.
Haka ne. Mm. Haka ne.
To saboda haka duk abin da za a ɗauko ba za a rinka samun irin wannan matsalolin ba, wanda ka ɗauko wanda shi dama bai san yanda kan aikin ba, bai karanta bai zo.
Mm. Eh. Bai san kan aikin ba kuma bai karanta ba.
To saboda haka sun karanta, in an ce ana bukatan kaza cikin gawa za su miko, in aike su yi kaza ko kuma za su yi wani abu, sun san abin da ya kamata.
Eh. Mm.
Saboda haka suna da ilimin wannan abubuwan.
Haka ne.
So aikin su haka.
Ƙila ma daga sun ga mara lafiya sun san me ya kamata su tanada wanda za a buƙata.
Na'am, duk wani abubuwan wanda za a buƙata. To zaka samu cewa duk irin wannan abubuwan suna yi. Ana bukatan a yi ma mara lafiya wasu kayayyaki ne, kamar abincin wurin taimako wurin cin abinci da shi mara lafiya yake a cikin asibiti, wurin taimaka mashi ya ci abinci.
Mm. Eh. Mm.
A lokaci guda suna taimaka mara lafiya ya ci abinci, a wurin cewa ya kamata ya ci abinci, wurin bashi abinci da sauran abubuwa.
Haka ne. Mm.
Wanda zaka samu ayyuka ne da dama wanda su ma suke tare da ma'aikatan lafiya, amma suna aiki ne ƙarƙashin su wa'annan nurses, wato ma'aikatan jinya a asibiti.
Mm. Haka ne. Eh. Mm. Haka ne.
Na'am.
To kamar yadda ka bayyana ayyukansu kusan suna tare da inda duk mara lafiya yake suna wajen.
Na'am.
To wani lokacin kuma za ka ga inda suke kaman babu marasa lafiya ne, kamar abin da ya shafi wajen jini, a lab kenan, wajen awon jini za a ce kenan.
Na'am. Na'am.
Da ƙila ɗakunan likitoci haka, ƙila bayan an yi aiki ko kafin a yi aiki.
Na'am.
To nan ma duk ayyukan nasu ne haka yake da kashi-kashi ya bambanta?
Na'am, su ma kamar da muka yi magana wannan wurin abin da ya shafi kashe-kashen ayyukan su kenan.
Eh.
To su ma haka din ne. Akwai ɓangarori abin da ke kira da suke kowane ɓangare na asibiti, cewa za ka samu cewa akwai inda suke aiki.
Eh. Eh. Ba lallai mara lafiya yana wajen ba kenan.
Ba lallai mara lafiya wurin ba, amma abin da ake magana shine cewa tun wurin, kamar da muka yi magana a wurin karatun, a wurin training ɗin da suke, shine akan bambance wanda ya shafi irin wannan aikin da ya kamata za su yi.
Eh. Haka ne. Mm.
Kamar abin da mu fara abin da ake kira da medical attendant, wanda ake kira medical attendant.
Mhm. To.
Watan kaga misali shi attendant ne, amma ana kiran shi medical attendant, wanda yake shi kuma a lokaci guda wannan ɓangare ne, kamar misali marasa lafiyan da ake fita da su kasan waje.
Eh. Haka ne.
Za ka samu mutum bai da lafiya, za a ɗauko shi daga ƙasa za a kai shi wata ƙasa saboda ciwo.
Eh. Eh.
Kaga a lokaci guda yana buƙatar ma'aikacin lafiya yana tare da shi.
Ya zama yana tare da shi.
So a lokaci guda irin wa'annan ana ɗaukan a ƙa'ida abin da ya shafi harkar lafiya yana buƙatar mutum biyu.
Duk mutum ɗaya mutum biyu.
Duk mutum ɗaya mutum biyu. Wannan shine yake haka.
Mm.
Dole za a ba su.
Amma sai ka ga ba haka ake yi ba.
Na'am, ai abin
Za ka ga cikar marasa lafiya da mutum ɗaya.
na'am, to wannan an yi ne dai kuma. Amma ba haka ke a tsarin lafiya ba. A tsarin lafiya abin da yake shine cewa duk mara lafiya ɗaya, kamar da muka sani, idan za a fitar da shi waje, wanda ake kiran su wannan medical attendant kenan, su ne lokacin da suka fita suna kiransu medical attendant.
Eh. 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 Mm.
Su sun kware, an koyar da su yadda ake ɗaukan mara lafiya na fita waje.
Haka ne. Eh. Mm.
Kaga ƙwarewa a wurin aikin kenan. Me ya samar da wannan?
Eh.
Karatun da suka yi.
Haka ne.
So lokaci guda wannan za a fitar da mara lafiya waje, kaga ba kowane attendant ba ne zai fita. Akwai wa'annan suke irin wannan aiki wanda ake kiransu medical attendant.
Mm. Eh.
So a lokaci guda za a fitar tare da su ne.
To. Eh.
Su ne lokaci guda akwai mutum ɗaya, dole a samu ma'aikacin lafiya, sannan kuma a samu ɗaya
Daga ɗan uwan, aha, ɗan uwan mara lafiya ɗin kenan.
na kusa da shi, ɗan uwan mara lafiya, mutum biyu kenan.
Mm.
Dole za su kasance tare da mara lafiya. Wanda ake kira blood relation na shi mara lafiya na gan shi.
Haka ne. Eh, ɗan uwansa ne wanda in ya waiwaya ya gan shi zai ɗan samu natsuwa.
Na'am, sannan kuma akwai wannan muna ake ce medical attendant. So a lokaci guda su wa'annan biyun a dokan harkar lafiya su dole duk inda za a kai mara lafiya biza, in za a tafi da mara lafiya kamar yadda ake ba da mara lafiya za a ba shi biza, su za a ba su dama a matsayin a ba su biza, su da yake a matsayin su na medical attendant ne za su ɗauki mara lafiya zuwa wata ƙasa.
To. Mm.
Saboda haka dole za a ba su izinin shiga duk wata ƙasa da za su tafi, saboda suna tare da mara lafiya ne.
Haka ne. Mm.
So akwai wannan bizan da ake kiranta na medical attendant visa.
Eh.
A dokar harkar lafiya, a dokan ƙasa an san da wannan tsari wanda yake ma idan ka zo za a Raka mara lafiya ne, ba yana nufin cewa dan an taho da mara lafiya da yawa an haɗa su da mara lafiya ɗaya cewa wai an hana shi daman zuwa ba ne.
To. Eh.
A'a, a doka
An taho da marasa lafiya da yawa, an taho da ma'aikacin lafiya guda ɗaya.
Ma'aikacin lafiya ɗaya ba maganan ba abu tsarin dokar lafiya ba ne, saboda lokacin da za a fitar da mara lafiya yana buƙatar mutum biyu ne, kamar yadda ne magana, dan uwan shi ne da ma'aikacin shi wannan attendant din wanda zai kula.
Wannan shi doka ta tanada.
Wannan shi doka na tanada. To lokacin da za a fitar da su, idan za ka fitar da mara lafiya, doka ta baka dama a baka wannan daman mutane biyun, a ba su biza su raka mara wannan mara lafiya, saboda zaman shi a jirgi, tura shi, ɗawainiya da shi da za a abubuwa. Shi wannan ma'aikacin lafiyan da yake tare da shi ya san yadda ya kamata ya zauna, ya san yadda ya kamata a rinka tura shi da abubuwan da ya kamata a kula da shi yana so. Kaga za su taimaka mishi wurin ba a sami wasu matsaloli ba har a kawo shi inda ya kamata a kai shi din wannan abubuwan. Kaga a na farko kenan akwai wanda ake kiran su wannan
Hospital medical kace?
A medical attendant kenan.
Medical attendant.
Medical attendant kuma akwai kuma ana kiran su hospital attendant.
To, su ne wanda dai muke
Su ne wanda muke ta bayani akan su. Su ne wanda suke kula, suke aiki a cikin ward.
Tare da marasa lafiya da ma'aikatan jinya.
tare da marasa da Ma'aikatan lafiya wanda ya shafi kowanne mun ga da wanda bayani da gaba da muka yi a baya ya gabata na yadda suke aikin su. Sannan kuma akwai waɗanda ake kiran su kuma food attendant. Su kuma ma'aikata, kamar da muka bayani cewa a tsarin lafiya shine cewa kowane asibiti yana samar da abincin da yana dafa mara lafiya abinci ne asibitin, saboda ya yi daidai da ciwon da yake ci da magungunan da yake sha.
da kuma magungunan
Na'am, kowane asibiti a abin da yake ka'ida standard na harkar lafiya haka yake kasancewa. Amma ba muna magana barin cewa idan an yi wani asibitin ba sa ba da abinci ba, amma a harkar lafiya, tsarin lafiya shine cewa kowane mara asibiti su suke ba marasa lafiya abincin da za su ci, saboda ya daidai da maganin da suke sha da kuma irin ciwon da suke yi. So su wa'annan da ake kiransu food attendant din suna aiki a irin wannan wuri da ake yin abinci ne, saboda wurin da ake abinci mun yi magana su akwai wanda ake kiransu nutritionist, wato masu kula da abincin da mara lafiya ke ci, clinical nutritionist, wanda su aikin su kenan su kula da wani abinci mara lafiya ke ci. So a lokaci guda su wa'annan attendant din su suke aiki a wurin na ganin cewa wannan abincin da ake yi cewa ya
mara lafiyan ya amfani
ya amfani da shi, ya yi daidai da sauransu, ya yi amfani da shi, an bi ka'ida wurin bashi da wannan abubuwan da kuma yadda ya kamata a kai shi. Lokacin da aka gama abincin da aka su ya kamata su taho da abincin. Su waɗannan nutritional officers sun kaga suna cikin wurin, su ne masu kula da yanayin abincin da tsara abincin da sauran abubuwa.
Da cin abincin kansa.
Da abincin kansa ya inganta da sauransu. To su kuma attendant su za su yi aikin wurin shirya abincin da wurin rarraba abincin zuwa ga ɗaki wurin mara lafiya. To tun daga ɗauko abincin daga wurin har a ba mara lafiya, su suke da alhakin kula da shi, ya zama da cewa ba a yi wani abu da ya saba ma har tsarin lafiya a wurin ba da abincin ko wurin wannan abubuwan ba. A lokaci guda sun gama ɗauko abincin, an yi shi a can a tsaftace, bai samu matsala ba, har ya zo kuma su isar da shi ga gadon da mara lafiyan da zai yi. Mun yi bayani da ake ba da abincin tun a wasu zama da muka yi. Sannan kuma a lokacin da suka ba da abincin, akwai kuma su attendant na ward attendant da muka yi maganar su, wanda yake su kuma suna wurin, su za su taimaka ma mara lafiya wurin cin wannan abincin. Saboda haka lokacin da aka ɗauko abincin tun daga can akwai attendant sun san yadda ake kula da wannan abincin da yadda ake mata har aka kawo abincin. Kaga ba a samu wani dan tsaiko Babu mai kula da shi ba.
yanayi wanda babu mai kula da shi.
So kaga haka aikin lafiya yake. Har aka zo aka ba su wannan abin, kaga su aikin su kenan. Suna taimaka ma wa'annan su wa'annan a matsayin su na attendant na wurin food attendant kenan, saboda kowane asibiti a tsarin harkar lafiya akwai ana wurin
Wajibi ne samar da waɗannan kuma ya zama suna aiki yadda ya kamata.
Suna aiki yadda ya kamata. Kaga akwai wannan abin da ake ce ma shi food attendant kenan na asibiti, wanda ke su ma attendant ne ake kiransu asibiti. Sannan kuma akwai wanda ake kiransu patient care assistant. Su kuma wanda su Duka asibiti ne su ma ana kiransu duka daidai ke dai abu ne wannan turanci.
Duk dai a asibiti.
Su kuma su ma sukan taimaka abin da ya shafi su wannan kai tsaye wurin ayyukan da ya shafi ma mara lafiyan ayyuka da sauransu, wanda su aka duk taimako suke, suna taimaka masu likitocin ne da su ma'aikatan lafiyan a lokaci guda wurin yin aiki abin da ya shafi wanka. Su wa'annan kamar abin da muka sani, aikin ma'aikatan jinya ne yi ma mara lafiya wanka.
Haka ne.
Idan mara lafiya bai yi wanka ba, so ya ƙi yin wanka, to Ya kasa yi ko ya ƙi bai zai iya wanka ba da sauransu, ma'aikatan jinya su suke su suke da alhakin shi musu Bayan uwan mara lafiya ba.
Ko ya kasa yi. Su suke da alhakin ba yan uwan mara lafiya.
To tun da za asibiti akwai kuma su wa'annan wanda ake kiransu patient Care assistant. Su kuma suna taimaka ma ma'aikatan lafiya wurin yi ma shi wannan mara lafiyan wanka ne. Su za su, in mara lafiya bai yana buƙatar wanka kuma ba zai iya wankan ba, su za su je su yi mishi wanka. Wurin abin da ya shafi yin abin da ya shafi dressing din shi, abin da ya shafi ciwo ne da wasu abubuwa da wurin ko sakan, duk suna taimaka ma lafiya mara lafiya wurin wannan abubuwan.
In ciwo ne kenan.
Abin da ya shafi gyaran gado shi mara lafiya da sauran wani abubuwan duk suna yi. Wato za ka samu abin da muke magana a nan, shi abin da ya shafi asibiti aiki ne faffada, kuma kowanne ana buƙatar ƙwarewa a duk abin da ya shafi harkar lafiya da aikin da asibiti ke yi. Saboda haka duk wani abu da ake asibiti akwai ƙwarewa a cikin shi.
Haka ne.
Abu ne na ilimi, abu ne kuma na kula da lafiya. Saboda haka su wannan wanda muke magana su patient care assistant ɗin nan, su ayyukan su kenan.
To, haka ne.
Wanda duk suna kula da wannan abubuwan.
Ma'ana da shi mara lafiya kusan bai da buƙatar wani ɗan uwansa idan da yana asibiti.
Na a tsarin lafiya bai buƙatan wannan. In ana bin abin da tsarin lafiya yake wannan, bai buƙatar wannan shi.
Haka ya kamata ya
Haka ya kamata ya kasance. Amma ba a mai da lafiya, saboda duk wani abu da ya kamata mara lafiya, ma'aikaci mara lafiya zai nema, an riga an tanadar da shi da asibiti. Abin da ake buƙata ya kawo kanshi. Duk abin da ake buƙata a yi mara lafiya za a yi mishi. Saboda haka abin da tsarin lafiya ya tanadar, ba a bukatan mutane su zauna, wanda ba ma'aikacin lafiya zauna a wurin mara lafiya. Abin da kawai ake buƙata shine kawai a kawo shi asibiti, shikenan, akwai masu kula da shi. Duk wannan abubuwan, sai dai lokacin dubiya da za a zo a duba mutum cewa yan uwan shi, akwai lokacin da ake warewa a asibiti cewa da ƙarfe kaza zuwa lokaci kaza yan uwan shi za su zo su duba shi.
Su zo su duba shi, Amma duk wata hidima da wasu biyan bukatunsa yana wuyan asibiti ne.
So duk wannan abubuwan akwai shi. Yana biyan asibiti, kuma a harkar tsari na lafiya an tanadar da wannan.
Har sai ya
Sannan kuma akwai abin da kai magana, abin da ya shafi laboratory attendant. To su kuma ayyukansu ya sha bamban. Su kaman ido ne, ko in ce maka kunne ne na abin da ya shafi shi wannan ɗaki na lab. Wani ɗaki ya shafi gwaje-gwaje, abin da ya shafi jini da ɗaukan bayan gida, fitsari da sauran abubuwa. Na'am, suna da wasu ayyuka da ya shafi bincike. Shine shi abu ne wanda ake kira abin da ya shafi yin research da kuma abin da ya shafi technology, wata abin da ya shafi gano cuta da wasu abubuwa. Wanda ke zaka samu cewa abin da ake magana a kai, shi abin da ya shafi laboratory wuri ne wanda yake da kayayyaki, abin da ya shafi kayayyaki na bincike, bincike abin da ya shafi gano ciwo, gano irin wata cuta ne take tattare da mutum. An ɗibi jinin shi ne, an ɗibi bayan gidan shi ne, an ɗibi fitsarin shi ne, a yawun shi aka ɗiba. To za a yi bincike ne a gano cewa wani irin cuta ne take tattare da wannan.
To su suna taimakawa ne kenan a wannan lokacin.
Su suna taimakawa wurin wannan aiki ne. Saboda haka akwai kuma abin da ya shafi shi technology, wata aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa wurin wannan binciken, da kuma kayayyaki, equipment wanda ya shafi shi wannan binciken. Saboda haka wanda yake laboratory attendant, shi kuma akwai, kamar yadda muka yi magana wurin koyar da shi karatun da muka yi magana cewa aiki me za ka yi, me yake so ka karanta.
Tun a wajen karatun shi za a nuna masa.
Shi za a nuna mishi. To wanda ya yi wannan aiki, wanda zai yi wannan, ya zama da cewa ya aiki a asibiti amma a wannan ɓangaren, to a lokacin da ya tafi wannan karatun da muka yi magana, certificate zai yi, higher diploma zai yi, so ana koyar da shi a matsayin shi na medical laboratory attendant. To za a koya mashi wannan abubuwan, abin da ya shafi research, bincike, abin da ya shafi technology, duk wannan abubuwan, duk wasu ayyuka da ake amfani da su da kayayyakin chemical, wasu ayyuka wanda yake ba a buƙatar yadda za a amfani da su, wanda shi abin da ya shafi ɗaki na lab wasu wuri ne wanda ake ajiye wasu chemical, wasu na'urori wanda yake suna da haɗari wurin amfani da su.
Da sunayen abubuwa da sauransu. Aiki da.
Saboda haka an koyar da shi. Saboda haka lokacin da ya shigo wannan wurin, ma'aikatan su laboratory officers sun ba sa da shakkun cewa wannan bai san ma amfanin wannan chemical din ko wani abu ba. Saboda haka an koyar da shi wannan abu ta a abin da ya shafi karatun shi da sauran Na ban yi zai Eh, aikace ne ba zai ba, amma ya san illolinsu da wannan abubuwan.
Kawai yi ne ba zai yi ba. Aikace ne ba zai yi ba.
So amma da yake shi aikin shi, iya karatun shi, akwai iya aikin da aka ba shi dama yi.
Haka ne.
Yana san umarni ne a wurin wa'innan Ma'aikatan wurin.
masu ma'aikatan wajen.
Shi ma ma'aikacin ne, amma yana da ilimi abin da ya shafi wannan abubuwan. Saboda akwai ayyukan da ya kamata shi ma ya rinka yi, abin da ya shafi shi ɗiban jinin, abin da ya shafi an san bayan gidan, abin da ya shafi wannan ba da sakamakon gwaji da aka yi ma mutum da duk wani abu. Wasu abubuwa ne duk wanda ya kamata yi, da kuma kula da tsaftan wurin wanda ya hada da shi, saboda wuri ne wanda ya shafi ana aje kayayyaki na na'urori, kayayyaki na chemical da sauran abubuwa. To ya san yadda za a yi kai ya taba wani abu ya haifar da wata matsala, ya san yadda ya kamata ya goge ko ya ɗauka, ya san yadda ya kamata ya goge abu, yadda ya kamata ya yi amfani da kayayyakin an ya taba, ya kamata tsafta hannun shi ya kasance, ya kamata su abubuwa da an koyar da shi wannan abubuwa. Kaga sabanin wanda ba koyar da shi ilimin wannan abubuwa, ya zo ya mu'amala Ya yi ta'ammali, ya yi mu'amala da irin wannan chemical da sauran abubuwa.
Mm. Ya Gaskiya ne. Ƙila ya ɗauki wata cuta ma shi bai sani ba.
Ka kila
Tunda bai san illolinsu ba.
To na mutum bai san illolinsu ba. To kaga dole ya zama da cewa shi wanda ya karanci wannan abu, wannan mataki shine zai aiki a irin wannan ɓangarorin.
Haka. Eh. A wannan wajen, haka ne gaskiya.
Sannan kuma akwai shi kuma ɓangaren abin da ya shafi wurin ba da magunguna, shine
Mm. Wajen kamar pharmacy kenan.
pharmacy kenan, wurin ba da magunguna.
Eh.
Shi ma haka ne, akwai abin da ya kiran shi Su ma akwai pharmacy attendant.
Su ma suna nan a wajen. Ikon Allah. Ko ina dai suna nan su.
Shi ko ina akwai su.
Mm.
Abin da muke magana
To ana bambancewa wajen karatu ne?
na
Idan suka je yin certificate kamar yadda kace, sai mutum ya zaɓi ɓangaren da yake so zai je sai ya certificate a wajen.
haka yake, sai certificate a kan shi ko ya higher diploma a kan shi. Haka ake yi a tsarin ilimi na harkar lafiya na ƙasashen da suka ci gaba.
Mm. A ƙasashen da suka ci gaba. Mu duk babu wannan ƙila.
Na'am, lalle babu a matsayin, amma mu a irin wuraren ƙasashen mu na Afirka za ga akwai abin da ake kira pharmacy technicians, pharmacy duka wani, amma ba ka samu cewa akwai attendant din a suna, amma abin da nake magana a karance a aikace babu inda ake wani su samu certificate din na matsayin attendant certificate na pharmacy attendant.
Eh. Eh. A karance, a aikace. Eh.
Ga certificate din shi, pharmacy attendant higher diploma, zaka samu ba irin wannan karatu ka gan suna irin wannan aiki.
Mm. Bari in ka je asibiti ka gansu suna aiki.
Saboda haka a lokacin da ya zo aiki an ɗauke shi a suna, amma a aiki za ka ba aikin da ya kamata yake ba ne, ba bai karanci wannan abin ba.
Haka. Eh. A karatun ma ba abin da ya karanta ba kenan.
Saboda haka abin da bai karanta ba, ya zai yi aiki?
Ina.
Kaga ba zai aikin ba kenan.
Ya tashi kamar wani masinja dai kawai a wajen.
To abin da zaka lura kenan. So kaga a lokaci guda wanda yake kuma a tsarin doka na asibiti akwai wanda ake kira masinja na asibiti na kowane ɓangare, wanda aikin shi ne wannan.
Eh. Eh. Wannan ɗan aike ɗauko kaza bar kaza da sauransu zai karɓi umarni.
Duk aikin akwai masu wannan ɓangaren. So duk wannan ayyuka abin da ya shafi lab, saboda shi wannan lab attendant din ana koyar da shi sanin ilimin abin da ya shafi magunguna, saboda wurin karatun shi abin da yake so zai aiki.
Mm.
Saboda kamar yadda muka sani, kowane mai karatu yana karatu ne a abin da yake so ya aiki a kai.
Mm. Mm. Haka ne.
Saboda haka lokacin da mutum ya zaɓi fannin da yake so ya karatu, to ya riga ya san me zai yi aiki a kai, me yake karantawa, kuma in ya gama karatu me zai yi aiki a kai.
Eh. Eh. Haka ne.
Saboda yawan wasu lokacin za ga matsalolin da ake samu, da yawan wasu na karatun amma ba san me aikin da za su yi ba.
Eh. Eh.
Suna bin karatun ne a suna, ba san iya da za su yi aikin ba.
Ba su san kuma iya ina ne za su yi aikin. In sun zo sai ka ga kawai gashi nan dai ana ta kame kame.
Gashi na ana ta da yawan mutanen ma za ka samu cewa sun yi karatun, sai ga an kai mutum wani aikin ya ƙi yin aikin, bai san ya aikin. Sai ka ce kamar aikin ma yana ji yana jin kunya ne, alhalin tun wurin karatun ya san abin da ya karanta.
Mm.
Me ka karanta? Ya kamata kana karatu ne, amma ina karantan kaza ne, fanni kaza ne, amma fannin kaza ne nake karanta, zan yi aiki iri kaza ne, iri kaza, iri kaza da sauransu.
Eh. Mm.
So ya kamata a ce tun mutum yana karatu abin da ya shafi harkar lafiya, ya zama cewa karatun da yake ya san inda zai aiki, ya san wa zai ma aiki, ya san yanayin aikin shi da sauran abubuwan aikin da zai yi.
Eh.
Saboda haka lokacin da ya tsinci kanshi a wurin aiki, ya zama cewa yana aikin shi cikin nishaɗi, cikin walwala, cikin cewa yana biya masu waɗanda aka ajiye a wurin marasa lafiya da wanda yake ajiye su suna samun nishaɗi wurin yin aikin shi, suna yana biya musu buƙata abubuwan da ya kamata yi.
Haka ne. Eh. Eh. Eh.
Sai ne zaka samu bambancin da ake samu kenan da yawan mutanen mai idan suka aka ɗauke su aka kai su wata ƙasa a matsayin an kai su kula da lafiyarsu, sai ga sun samu sun tsinci kansu duk wani ma'aikacin lafiya da ya zo yana aikin shi, sai su ga yana aikin su cikin walwala da jin daɗi.
Haka ne. Eh. Eh. Eh.
Me yasa?
Haka ne.
Saboda tun farko da ya koyi da yake karatun shi ya san aikin da zai yi.
Ya san me zai yi ƙwarai da gaske.
Saboda haka lokacin da ya zo yake aiki, za ga yana cikin aiki shi ne a matsayin aiki da me, a matsayin shi na ma'aikaci yake aiki.
Mm. Eh.
Kuma za ga duk wanda zai zo ba a matsayin aiki a kaskance ko wanda yake ma aikin,
Eh. A matsayinsa na ma'aikaci yake aiki.
a matsayin shi na ma'aikaci yake aiki ko wannan abubuwan.
Ba wani ɗan aike ko wani abu makamancin haka.
Saboda abin da ake magana, duk aikin da mutum yake yana da ilimin shi,
Mm. Kuma ya san iya ina aikinsa yake.
ya san iya ina aikin shi da yake,
Dan haka abin da bai shafe shi ba zai karɓi umarni a kansa ba.
ba zai karɓi umarni akan shi ba. In an sa shi abin da ba zai yi abin da bai shafe shi ba, ba aikinsa ba ne.
Ce ba aikinsa ba ne.
Kamar yadda ka san tsarin lafiya, abin da ba aikin mutum ba ne bai yi.
Mm.
Haka tsarin lafiya yake.
Haka ne.
Abin da ba aikin ka ba ne, kai ba masani ba ne akai, bakin gani, kakan tsaya ne a bakin iya aikin da kake yi.
Haka ne.
Inda ka gama ka ce kayi naka, a kai zuwa ga wanda zai ɓangare kaza.
Mm.
So kaga a wannan ɓangaren suna da ƙwarewa, suna da fannoni da ko ina da su irin wannan mara lafiya wanda ake kiransu hospital attendants suke aiki, da kuma karatu da kuma ƙwarewa da sauran abubuwa.
Haka ne. Mm. Mm.
Amma almuhimmi ana abin da muke magana, da yawan misali ƙasashen mu irin asibitocin mu na Afirka, zaka samu cewa lalle akwai ma'aikatan hospital attendant din, amma abin da muke yawan samun ƙalubale akai shine zaka samu cewa ba a koyar da ilimin aikin, amma ana ɗaukan ma'aikatan kuma ana ba su sunan da wannan sunan a matsayin kuma haka ne ake ba su a matsayin kuma ko da haka ake kiransa asibiti, amma a ilimance a aiki ba haka ba ne.
Haka ne. Mm. Mm. Shine matsala. Da wannan sunan. Eh. Mm. Haka ne.
So kaga ya kamata ma'aikatan a matsayinka na ka ɗauki mai aiki, idan kai a matsayinka na ma'aikaci ka san ilimin da kake yi a kai, ya kamata cewa ka koyar da mutum aikin da ya kamata ya yi ne.
Mm. Eh. Mm. Haka ne.
Saboda akwai abin da ake ce ma training ko horarwa, Na wanda ake ba dama mutum ya je.
Mm. Eh. Eh.
Idan ka ɗauki mutum, za ka iya ba shi dama ya je koyi wannan karatun idan bai yi ba, saboda yana mu'amala da rayukan al'umma ne.
Haka ne. Don inganta. Gaskiya ne.
Yana mu'amala da lafiyan al'umma ne. Saboda haka yana buƙatar shi wa'annan ma'aikatan, wanda ma'aikatan ake da hospital attendant, saboda aikin su kai tsaye ne da mara lafiya da kuma ma'aikatan lafiyan.
Eh. Lafiya, eh.
Kai tsaye aikin su suke. To ya kamata a ce an ba su dama kamar yadda sauran ƙasashe suke ba su ilimi na ayyukan da suke a kowane fanni, cewa an koyar da su wannan aikin saboda muhimmancin aikin, saboda suna aiki ne kai tsaye ga mara lafiya kuma ga jikin mara lafiya, tare da mara lafiya suke aiki da kuma su ma'aikatan lafiya.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Haka ne. Mm.
So ya kamata a ce an yi ƙoƙari an samar da irin wannan tsari na karatun idan ma babu.
Mm.
Idan kuma akwai, a ƙoƙari a rinka ba su damar su yi wannan karatun, ya zama cewa su san aikin da suke yi, su san kuma ga iya matakansu, ga kuma iya abin da ya kamata su rinka yi na ba da nasu gudunmawa na shi mara lafiya ya samu lafiya a asibiti.
Haka ne. Eh. Haka ne. Eh. Kuma a inganta aikin lafiya da ita lafiya ɗin gaba ɗaya a ƙasa gaba ɗaya.
Na'am, haka, eh, gaskiya sosai kuwa malam.
Sai ya zamana an katse masu fita waje neman lafiya.
Na'am, zai rage gaskiya fita waje da ake maganar neman lafiya.
Haka ne.
Ya zama da cewa ana kashe, musamman irin ƙasashen mu, za ga ana kashe miliyoyin kuɗi wurin fita da al'umma da ma'aikatan mutane neman lafiya, wanda yake kuma ba wai mutane
Mm. Inda za a kashe wannan kuɗin ƙila za a inganta lafiya a ƙasa.
za a inganta lafiya a samar da shi. Ai da yawa za ka samu cewa ƙasashen namu, mutanen namu ne, ma'aikatan lafiya ne, za ka je ka same su a ƴan ƙasashen namu ne na Afirka, amma kuma suna can wasu ƙasashen suna aiki a ƙasashen.
Mm. Mara lafiyan zai bi su can.
Zai masa lafiya zai bi su can kuma su yi mishi aiki. Mai sakamakon akwai kayayyakin aikin, akwai tsarin bin aikin.
Haka ne.
Dan Afirka ne, dan ƙasashen mu ne, za a gan shi ƙasashen mu ne, mutanen mu ne, amma yana aiki abin da ya shafi harkar lafiya, amma yana bin dokokin da harkar lafiya ta nazar. Me yakan sa idan mun koma ƙasashen mu ba ma bin wannan dokokin, ba ma aikata wannan abubuwan, ba ma aikata wannan ilimin da muke da shi, ba ma bin wannan tsaruka? Me yasa?
Gaskiya.
Amma idan kuma mutum ya bar kasan shi zai yi aiki, sai ya bi.
Eh.
Idan mara lafiya ne ya bar kasan shi, sai ya bi dokan da aka ce mishi. Me yasa idan mun koma kasan mu bayi?
Eh.
Kaga ana abin da ke buƙata, ya kamata mu canza tunaninmu, mu canza hanyar koyarwa da ba da abin da ya shafi harkar lafiya na ilimi, sannan kuma faɗaɗa bincike abin da ya shafi ilimi, mai mataki na ilimi take ciki, na harkar lafiya ke ciki yanzu a duniya a zamanance, mai mataki yake na asibiti, na abin da ake ce ma asibiti na standard, abin da ya shafi hospital management na asibiti, wani mataki yake akai.
Eh. Gaskiya ne. Mm. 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 Musamman a zamanance yanzu. Mm. Mm.
Ya kamata a ce mun faɗaɗa ilimin da bincike, ya zama cewa da ƙwarewa akan tafi da shi. Ba ana nufi ƙwarewa kawai a takarda a ce mutum ya karanci kaza ya kaza kaza, amma idan ka shiga asibitin za ga baya aiwatar da shi.
Gaskiya ne.
Shi harkar lafiya abin da ake buƙata, ka san shi, ka iya a takarda, amma a aikace ana aikatar da shi.
Gaskiya ne. Eh. Haka ne.
So amma da wani ma za ka samu cewa abin da yake nuna maka, idan ka ga wurin da ba a yi, so lalle ba wanda ya karanci abin da ya shafi harkar lafiyan ba ne.
Eh.
Saboda shi duk mutumin da ya karanci abu yana so ya rinka yin abin da ya karanta ne a aikace.
Eh. Gaskiya ne.
Saboda tun wurin karatun an koyar da shi haka.
Eh.
So amma babu ilimin. Tun farko shine babban matsala.
Shine babbar matsala tun farko ba a san ma me za a yi a kai ba.
Ba a san me za mu yi kai ba. Ka ɗauki mutum a matsayin shi na wannan zai nika maka wannan aikin, amma bai da ilimin da zai yi aikin.
Amma bai san, bai ma san kuma aikin ba.
Bai ma san kuma aikin ba. So abin da ka ɗauke shi kawai shi abin zai ɗauka ya ɗauke shi.
Eh.
Ka ɗauke shi akan matsayin kawai da ya zo ya goge share ɗakin da mara lafiya ke kwance, shi kenan aikin shi.
Eh.
Kaga ba shi ba ne aikin shi, aikin shi yana da faɗi amma bai sani ba. Sai ya zama da kawai da ya goge wannan kawai shi kenan.
Mm. Wani kuma za ka samu bil'aks. Ya haɗa ayyukan wajen ƙila hospital environmental, hospital attendance, hospital gashi nan shi kaɗai.
Duk gashi na shi kaɗai.
A ce yi kaza, yi kaza, bar kaza, bai san iya aikinsa ba, bai san akan me aka ɗauke shi ba.
Bai san iya aikin shi ba. Ai to ai matsalar abin da ke samu cewa watan bai yi ilimin aikin da ya kamata ya ɗauke shi ba. Ka san da yawa zaka samu cewa abin da ake samu kaman sai ga kaman cewa to ba a son su al'umman su ilimin ne, sai zama idan sun ilimin sun san cewa ga iya aikin da ya kamata su yi.
Mm. Eh. Mm.
Aiki ne na lafiya, aiki ne na gwamnati, ko aiki ne na harkan na mai zaman gashi, kowa na da inci ya aiki, kowa na da haƙƙin shi.
Eh. Maimakon a ɗauki ma'aikata uku ƙila sai a ɗau guda ɗaya a jibga masa aiki.
A cibka mashi wani aiki wanda yake ce zaka samu cewa aikiyukan namu, abubuwan namu baya tafiya. Zaka je asibiti kaman ka je kasuwa.
Mm.
Zaka je asibiti ga tsaftan da ake buƙata a asibiti babu. Me yasa?
Haka.
Saboda wa'innan matakan da yake babu. Zaka shiga wasu asibitin, su wa'innan ake kiransu hospital environmental services babu su.
Mm. Eh. Haka ne. Amma akwai su an haɗa musu ayyukan wasu.
In haɗa musu wasu ayyukan ma wanda zaka samu cewa idan ma an ɗauki akwai shi hospital environmental ɗin, zaka samu cewa shi kanshi an ɗauki shi a matsayin shi na hospital environmental officer ne ko hospital environmental manager, amma bai san menene aikin shi ba da ya kamata iya aikin shi ya kamata ya ba, me ya kamata ya kula da shi a asibitin ba.
Iya, iya ne aikinsu. Hakan.
Zaka samu wani da yawa bai sani ba.
Mm.
Abin da zai nuna maka bai sani ba, ba wai ina nufin cewa wai ma a'a, idan ya sanin babu shi a aikace a asibitin. Saboda abin da ake nufi aikin shi a lokaci guda ba a buƙata asibitin ko leda a gani a ƙasa da tsaftan wurin, ko a ji wani ƙanshin wari ko wani abu, ba a buƙatan wannan abu.
A gani a ƙasa. Mm.
Yana daga cikin ayyukan shi a cikin asibiti, ba a buƙatan shi.
A asibiti. Wannan warin asibitin kwata-kwata ba buƙatar sa.
Duk abin da ya shafi shi, kaga aikin wancan shi environmental wannan din kenan. Kaga duk wannan ayyukan nashi kenan. Sannan kuma duk wani wuri da ya zama ana zubar da datti, ya zama da cewa an sa shi wannan dan kwandon da ake zubarwa da leda.
Haka ne.
Kowace leda, abin da muke magana, kowace irin datti akwai ledanta.
Gaskiya ne.
An tanazar da su. Idan ka shiga asibiti ka ga babu, sai ka tambaya akwai environmental officer, sai aka ce ma akwai. To abin da yake nuna maka, me yake nuna maka a nan?
Haka ne, yana aikin sa yadda ya kamata.
Kaga baya aikin shi kenan, bai san aikin shi ba.
Idan ka ga irin wayannan abubuwa.
Bai san aikin shi ba. Idan akwai shi babu wannan abubuwan, to shi bai san aikin shi ba. Kamar yadda ka sani, idan aka ɗauki ma'aikacin asibiti, akwai likita, akwai ma'aikacin jinya, amma sai aka ce maka ga marasa lafiya amma ba a duba su, zaka tambaya akwai likita ko babu?
An ce akwai, to ka san baya aikin
Kaga baya aikin shi.
To lokaci ya kare mana. Likita, muna godiya sosai insha Allah.
Insha Allah.
Da dai baka gaji ba, amma lokacin ya
Insha Allah.
ya nuna ka gaji. To muna godiya masu kallon mu bisa kasance ku tare da mu cikin wannan shiri. Muna fata kun ji daɗin sa. A tare mu a shiri na gaba insha Allah, likita zai mana sabon shiri. Muna godiya sosai. A madadin ni na gabatar Abdullahi Adam da kuma shi babban bakonmu Dr. Hussein Magaji, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.